Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya, akan wato batun da shugaban ƙasar na Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi a wannan lokaci da muke ciki. Wanda babu shakka shugaban ƙasar na Najeriya ya umarci wato sojojin Najeriya da su iya bakin ƙoƙarinsu ganin wato sun inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar, wanda a yanzu haka ake fama da taɓarɓarewarsa. Wanda bayan wannan kalami na shugaban ƙasar, cece-kuce ya ɓarke akan wannan bayani da shugaban ƙasar ya yi na wato sojojin Najeriya da su taimaka wajen inganta tsaro a kafatanin ƙasar. A ƙasar Amurka za ku ji cewa shugaba Trump ya tabbatar da cewa zai karɓi yankin Gaza baki ɗaya, wanda kuma Falasɗinawan da ke ciki za a rarraba su wato zuwa ƙasashe da dama. Wanda babu shakka wannan abu ya ba wa mutane da dama mamaki na wato karɓe wato yankin Gaza da wato shugaba Trump zai yi a wannan lokaci. Wanda kuma Trump ɗin ya bayyana zai karɓi wannan yankin Gazan ne ba don komai ba sai illa wato ƙara gina wato yankin Gazan da shugaba Trump ɗin yake shirin aiwatarwa. Sai dai wasu masana sharhi na ta tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke ganin wato wannan batu zai kasance da kuma yadda sakamako zai kasance tsakanin wato yankin Gazan da kuma shugaba Trump. Kuma a wannan lokaci shi ne lokaci na farko da wani shugaba, musamman ga wato yankin wato Isra'ila, wanda Benjamin Netanyahu ya ziyarci wato fadar White House tun bayan wato hawan shugaba Trump a wato wannan lokaci. Da a Najeriya za ku ji yadda ake ci gaba da cece-kuce a wato ƙasar, kuma musamman a jihar Kaduna, tsakanin wato gwamna wato Uba Sani da kuma wato tsohon gwamnan wato Nasir El-Rufa'i. Musamman yadda wasu ke ganin cewa babu shakka Nasir El-Rufa'i shi ne ya ɗaga wato gwamnan wato Uba Sani, amma kuma yanzu takun tsaka ke ta wato haɗuwa tsakanin wato gwamnan da kuma wato tsohon gwamnan a jihar ta Kaduna. Wanda yanzu haka kowa na ta faɗin albarkacin bakinsa, wasu na ganin cewa Uba Sani bai kyauta ba akan yadda zai juya wa wato ubangidan nasa wato baya. Wasu kuma masana sharhi ke ganin cewa Uba Sani na iya bakin ƙoƙarinsa ganin wato ya kyautata hulɗar da take tsakanin jihar tashi, musamman a yanzu haka batu akan wato tsaro, wanda a yanzu haka ka san cewa Uba Sani na iya bakin ƙoƙarinsa domin wato tabbatar da wato jihar Kaduna ta zauna lafiya. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Amma mai sauraro, idan muka koma yankin Gaza a wannan lokaci, babu shakka ka san cewa yankin na Gaza ya ɗaiɗaice tun bayan lokacin da aka yi yaƙi tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa, wanda kimanin shekara guda ana wannan rikici, wanda ya ɗaiɗaita birnin Gazan baki ɗayansa da kuma jikkata al'umma a wannan rikici da kuma kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, duba da irin munanan hare-haren da wato Isra'ila ke kaiwa wato mayaƙan Falasɗinawa, wanda hakan ne ya jawo wato ɗaiɗaicewar wato birnin na Gaza baki ɗayansa. Sai dai kawo har yanzu wato Yankin Falasɗinawa, ko in ce wato shuwagabanni ga wato Falasɗinawa, kawo har yanzu ba su yi magana akan wannan batu na shugaba Trump ba na wato karɓar wato yankin Gazan domin gyara shi da kuma wato ɗiban wato Falasɗinawan zuwa rarraba su wato zuwa wasu ƙasashen da dama. Sai dai wasu na ganin cewa ba fa kowace ƙasa ce za ta karɓi mutane ba, domin yadda a yanzu haka abubuwa na ta taɓarɓarewa, wanda wasu na ganin cewa ya kamata sai dai idan Trump zai ajiye mutanen a wato yankin Afirka, a yankin wato Amurka, duk da wato ka san cewa shi kanshi Trump a wato ƙasar tashi ta Amurka, babban burinsa shi ne a wannan lokaci ya ga ya kori dukkan wani baƙin haure da ke wato ƙasar ta Amurka. To dai masu sauraro, a nan muka kawo ma ƙarshen wannan labarai namu. Sai dai idan ya kasance ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta ka yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.